Khalil, babi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tana langaba jikin shi ya ɗauke ta har bathroom da kansa yi mata wanka saboda jikinta babu kwari. Sai da ya kammala mata sannan ya ɗaura mata towel, ta yi brush tare da ɗaura alwala. Shi ma ya sake alwala sannan suka fito. Doguwar riga mai hijab ya ɗauko mata ya saka mata, sannan ya ce ta yi raka'atan alfijir saboda as-salatu ta yi. Yana ganin ta tayar da sallah ta yi sauri ya fice ya nufa ɗakin Hamza ya tashe shi. Yaron bacci ciki a idanuwansa, amma haka ya tashi ya raka shi bakin toilet. Ya karanta masa addu'ar shiga ban ɗaki, shi ma ya faɗa. Sannan suka shiga, ya sa masa makilin a brush ya wanke bakin shi. Sannan ya fito ya bar shi ya fitsari da alwala. Yana tsaye har ya fito, ya taimaka masa ya cire masa sleeping dress ɗinsa, ya ba shi Pakistan na riga da wando ya saka. Sannan ya kama hannunsa suka fice zuwa masallaci domin sallatar sallar asuba. Sun ɗan jima har sai da gari ya fara haske sannan suka dawo gidan. A kicin suka tarar da Hidaya tana ƙoƙarin ɗora breakfast ga abincin school da take girkawa Hamza. Da sauri Hamza ya nufi ta yana runguma ƙugunta yana murmushi. Ita ma ta yi masa murmushi tana jan karan hancinsa. Ya zame ya durƙusa ya gaishe ta, "Ina kwana, Amina?" "Lafiya ƙalau, da fatan ka tashi lafiya," ta amsa tana kallonsa. Ya waiwaya ya dubi mahaifinsa da ya jingina da durowa ɗin kicin yana ta kallon su. Fuskarsa ƙunshe da fara'a, sannan ya juya ya kalli Hidaya ya ce, "Eh, na tashi lafiya Amina, yau fa har mafarkin Gireni na yaushe za ta dawo ne?" "Ta kusa insha Allah," mahaifinsa ya bashi amsa, sannan ya matso ya durƙusa gabansa. Ya riƙo hannunsa ya ce, "Mu je na taya ka shiryawa, kar ka makara a school. Kaga Amin ka dai girki take yi." "To Daddy," Hamza ya amsa yana murmushi. Jan hannunsa ya suka nufi bakin ƙofa, a hankali ya waiwayo ya dubi Hidaya da ke tsaye tana binta da kallo. Wani irin kallo yi mata tare da kanne mata ido ɗaya, ya ɗan turo bakinsa alamar sumbatar ta. Murmushi ta yi tana lumshe idanu har suka fice daga kicin ɗin. Ta juya ta ci gaba da aikinta, zuciyarta cike da farin ciki. Bayan ta kammala da kanta ta taya mijin nata shiryawa a hanzarce, saboda yadda masu aikin kwangila suka dame shi da waya, tare da Hamza ya fita ya sauke shi school sannan ya wuce. Ita kam Hidaya sai da ta kammala komai na aikin gidan sannan ta hakimce akan kujerar falonta, ta ɗauki nambanta ta buɗe data ta shiga ɓangaren WhatsApp. Saƙonni suka dinga shigowa a jajjere, cikin ikon Allah ta ci karo da abin da take so, wato amsa sallama daga Hassana ɗan Larabawa. Da hanzari ta buɗe saƙon, sai ta ga a lokacin ma tana online. Fuskarta ta cika da fara'a, zumuɗi ya ishe ta. Hannunta na rawa ta fara ƙoƙarin rubuta saƙo domin turawa marubuciya Hassana ɗan Larabawa. "Ina fatan yana magana da marubuciya ta Hassana ɗan Larabawa," abin da Hidaya ta rubuta ta tura kenan. Saƙon yana tafiya, cikin minti ɗaya ta ga alamun Hassana ɗan Larabawa na typing, alamun dawo da amsa. Ta fara murmushi tana jiran ganin amsa. "I, ita ce sista, da wa nake magana?" Hassana ɗan Larabawa turbo wa Hidaya har da emoji mai nuna alamun murmushi. Hidaya ta ji daɗi ta mayar mata da amsa. "Sunana Fatima, amma ana yi min lakabi da Hidaya, ni masoyiyarki ce ko masoyiyar rubutunki. Saboda na karu da abubuwa da dama a cikinsu, na yi kuka sosai, haka nan na yi dariya. Musamman abu hagon layi, domin jiya har cizon da Habiba ta yi wa Malam Araba a cibiya sai da na gwada akan mijina nima." Hassana tana karanta saƙon Hidaya ta turo emoji na zara idanu da mamaki, sannan ta tura sako. "Mijinki kuma? Haba yar uwa Fatima, ai ban rubuta don ki kwaikwaya ki yi wa mijinki ba, sai dai kuma idan cizon soyayya ne." Hidaya ta yi dariya ta gyara zaman ta har da kishin gida sannan ta tura amsa kamar haka. "Wallahi anti, laifi yayi min ne, shi yasa na rama na cizo." Hassana ta tura alamun dariya da sako. "Ayya Fatima, mazajen mu ai sai muna haƙuri da su daman, Allah da ya kyautata zamantakewar mu da su." "Amin anti Hassana." Hidaya ta amsa da hakan sannan ta sake tura sako. "Na ji daɗi sosai da kika saurare ni har ni magana mai tsawo da ke. Hakan ya nuna min abin da ake faɗa akan marubuta ba gaskiya ba ne. Ana yawan cewa kuna da wulakanci idan aka yi muku magana. Ba kwa ansa wa mutum, ni kuma yanzu sai na ga ashe ba haka abin yake ba. Ba a taru an zama ɗaya ba." Saƙon ya ɗan yi minti 3 ba tare da Hassana ta duba ba, sai can ta duba ta fara rubuto amsa. "Sorry Fatima, na ɗan amsa wasu magana ne kin ji ni shiru. Ai gaskiya ya kamata mutane su dinga yi wa marubuta uzuri, saboda wani zubin suna da ayyuka a gaban su ga rubutu, hakan yasa idan aka yi masa magana takan ɗauki lokaci babu amsa.
Amma tabbas akwai masu shariyar, kuma su ma muna ƙoƙarin nasar da su cewar su dinga kyautata mu'amalar su da mutane. Saboda duk mai son ka ya gama yi maka komai a rayuwa. Ni ina girmama masoyina domin ba ni da abin da zan biya shi da shi na nuna soyayyarsa gare ni. Hidaya na ganin amsar ta jijjiga kai ta yi murmushi sosai, ta sake jin ƙaunar Hassana ɗan Larabawa a ranta. Hakan ya sa ta kuma tura saƙo. Gaskiya haka ne Anta Hassana, wannan maganar taki ta sa na kuma jin ƙaunar ki a raina. Da fatan zumunci ya kulli tsakanina da ke, amma akwai tambayar da nake so na yi miki idan babu damuwa. Hassana ta dawo da amsa. Babu damuwa, Allah ya sa na sani, kuma Allah ya bani ikon amsawa. Hidaya ta rubuta ta tura, da gaske littafin Sanadin Hoto True Life Story ne? Hassana ɗan Larabawa ta tura emoji na dariya da sako. Tabbas haka ne, labarin littafin ya faru da gaske kamar yadda labarin Cin Amanar Ruhi ya faru da gaske. Hidaya ta ɗan zaro idanu ta gyara zama ta tura emoji na mamaki da sako. Amma gaskiya na yi mamaki Anta Hassana, saboda ban ga kin rubuta cewa true life story ba ne. Kar ki ga na dame ki da tambaya, please menene dalilin hakan? Hassana ta tura wa Hidaya amsa, akwai dalili da yawa gaskiya, kaɗan daga ciki shine na san labarin Sanadin Hoto ya taɓa wa mutane zuciya da yawa, duk da ban faɗi cewar gaskiya ba ne, to ya kike tunanin idan na bayyana shi a matsayin gaskiya ne? Kin ga zai zauna wa mutane a zuciya su yi ta tunanin abin zuciyarsu tana yin ba daɗi, sannan ana samun wasu matsalolin da dama akan rubuta true life story. Kaɗan kenan daga abin da ya sa ban cika rubutawa ba. Hidaya ta amsa, haka ne gaskiya, to idan babu damuwa ina son na tattauna wata magana ne da ke Anta Hassana, idan har zaki bani damar hakan. Sai da saƙon yayi minti 2 sannan Hassana ta dawo da amsa. Ina sauraron ki, babu damuwa, ina da isasshen lokaci a yanzu, babu abin da nake yi. Hidaya ta turo da emoji na tsalle da murna sannan ta fara rubuta sako ta tura. Anta Hassana, tun da na fara karanta littafan ki nake jin kin shiga zuciyata, domin babu wani littafin ki da za a karanta ba tare da an ƙaru ba. Kina duba abubuwan da suke faruwa ki yi rubutun akai ba tare da shirme ba. Hakanan babu batsa sai yawan addini da yake sakawa kamar littafin Cin Amanar Ruhi. Wani wa'azi ne mai zaman kansa, hakanan ragowar littafanki. A lokacin da nake karantawa babu abin da nake hangowa sai tawa rayuwar da kaddarorin da suka sarƙafe ta. Na tabbatar da mutane za su ji labari na akwai muhimman abubuwa da za su karu da su a cikin labarin. Domin ya tattara komai, idan na ce komai to ina nufin komai ɗin. Da na zauna na yi tunani sai na gani ba marubuciya ba ce, kin san kowa da baiwarsa. Ƙila ni idan na rubuta labari na ba zai kai inda nake so ba. Hakanan ba zai yi armashi kamar yadda idan ke ce kika rubuta zai yi ba. Shi yasa na zaɓe ki a matsayin wadda ya dace ta rubuta labari na, kuma ina fata da ɗaukin jin amsa wadda za ta saka ni farin ciki daga gare ki. Hassana ɗan Larabawa ta jima tana nazari akan saƙon Hidaya kafin ta bata amsa da cewar na ji daɗi sosai da kika zaɓo ni a cikin dubun dubatar marubuta domin na rubuta labarin ki, duk da dai ban san me labarin ya ƙunsa ba, sai dai akwai sharaɗi akan hakan. Wani sharaɗi ne Anta Hassana? Hidaya ta tambaya. Akwai yanayin labarin da hannuna baya rubutawa, musamman labari na matsa ko wanda ba zai amfani al'umma ba, domin duk abin da muka rubuta abin tambaya ne, muna mantawa da lahirarmu. Zan saurari labarinki, idan har wanda ya kamata a rubuta ne to zan rubuta, ko domin mutane su karu da shi. Hakan ma kuma a bisa wani sharaɗin na cewa har sai na tabbatar da amincewar mijinki wajen rubuta labarin, domin a yanzu shine yake da iko da ke a ƙarƙashin sa kike. Idan har waɗannan sharuɗin suka cika to babu haufi, da yardar Allah zan rubuta labarinki domin duniya ta karanta. Daɗi ya kwarara a zuciyar Hidaya, ta dinga tura stickers da emojis na murna da jin daɗi da dariya. Daga ƙarshe ta rubuta sako ta tura. Insha Allahu za ki same ni mai cika sharuɗin ki Anta Hassana. Ban tunkare ki ba har sai da na fara samun amincewar mijina. Da izininsa komai zai tabbata, haka nan labari na bai shafi batsa ko wani abu ba. Bai kamata ba, hasali ma ni bana karanta littafan batsa domin suna cutar da mutum da idanuwansa. Hakanan masu rubutawa nakan yi mamakin yadda suke ta karkarewa suna rubuta abin da ba zai amfane su ba, balle ya amfanar da al'umma. Illa ma su dinga jawo wa kansu fushin Allah, hakanan su tara wa kansu zanabai a maimakon lada. Hassana ɗan Larabawa ta yi murmushi ta rubuta amsa. Na ji daɗin maganar ki akan mijinki, sai dai duk da hakan zan ƙara bincike akan hakan kafin komai ya fara wakana, insha Allah. Batun rubutun batsa kuma muna nan muna yi wa masu yi addu'a da fatan Allah ya shirye su. Don haka muna yi musu addu'a da wasiya da su ji tsoron Allah a duk inda suke, su tuba, Allah zai gafarta musu.
Allah ya gafarta mana gaba ɗayan mu. Hidaya ta ji daɗin tattaunawarsu har bata san lokaci ya ƙure ba. Kiran wayarta da mijinta yayi ne yasa ta yi wa Hassana ɗan Larabawa sallama da alƙawarin zuwa anjima za su sake haɗuwa online ko ta kira ta. Hassana ta bata amsa da cewa to babu laifi Fatima, madalla, Allah ya kai mu lokaci da rai da lafiya. Hidaya ta sauka online ta fara ƙoƙarin ɗaga wayar mijinta. Bayan kwana 2 abubuwa da dama sun faru inda alakar Hidaya da Hassana ɗan Larabawa ta yi girma. Marubuciya Hassana ta tabbatar da cewa labarin Hidaya ta dace a rubuta shi, musamman da ya kasance tsaftataccen labari kuma duk wasu sharaɗai Hidayan ta cika su bisa ga amincewar mijinta. A lokacin da Hidayan kuma ta bata labarin ta shiga ruɗewa da ƙara jinjina wa buwayar Ubangiji, wanda shi ke yin komai da ya so a kuma lokacin da ya so. Tabbas labarin Hidaya wani babban jigo ne da idan mai karatu ya yi nasarar karantawa zai sha mamaki da al'ajabi. Hakanan labarin Hidaya ya tara komai, akwai nishaɗi, soyayya, bajinta, tausayi, faɗakarwa, wa'azantarwa, kulawa, sadaukarwa, jarrabawa, ƙaddara, aminci da dai sauransu. Kwana Hassana ɗan Larabawa ta tana jinjina labarin Hidaya, tana jin labarin a zuciyarta fiye da duk wani labari da ta rubuta. Washe gari da safe kuwa bayan ta kammala komai ta fara ƙoƙarin rubuta labarin Hidaya kamar haka. Farkon labarin. Ya kan kujera 'yar tsuguno, dankali na turawa a gabanta da wuƙa a hannunta tana ferayewa. Motsin da ta ji ya sa ta ɗago kai tana kallon bakin ƙofar falonta. Tsaye yake ya ɗaga labule yana kallonta, idanuwansa da alamun bacci ya farka. Yi miƙa yana salati kafin ya sauke kallonsa a kanta. A hankali ya tako ya fito tsakar gidan ya nufo inda take, yayin da ta dakata da ferayen tana kallonsa cikin kulawa da murmushi akan fuskarta. Yana isowa gabanta ya tsuguna ya miƙa hannu ya karɓi wuƙar hannunta, sannan ya ɗauki dankalin ya ci gaba da ferayewa. A lokacin ne kuma ya yi maganar. Haba Umma, maimakon ki tashe ni na yi aikin da kaina, ai bai kamata ni ina bacci ke kuma kina aiki ba. Ni ya kamata na yi aiki ke kuma ki huta, gashi ma har yamma ta yi sosai, ban san lokacin da baccin ya kwashe ni ba. Bayan na idar da sallar la'asar. Umma ta yi murmushi ta dube shi da kulawa ta ce, Haba Hamza, wannan ai aiki na ne ba naka ba. Gani na yau kamar azumin yana baka wahala shi yasa ma na ƙyale ka ban tashi ka ba a baccin. Saboda na san shi kansa baccin mai azumi ibada ne. Yanzu nake shirin da na kammala ferayen dankalin nan na taso ka domin ka je bakin titi ka samo mana kayan marmari da dabino da za mu yi buɗe baki da shi. Hamza ya jinjina kai yana ci gaba da ferayar dankalin. To Umma, bari na kammala wannan sai na fita na nemo mana. Ni na zaci ma akwai ragowar dabinon ai. Babu, ya ƙare wallahi, jiya da yara suka shigo wasa na rarraba musu ragowar. Umma ta amsa tana ƙoƙarin tattaɓa ɓawon dankalin za ta kwashe, ganin har ya kammala ferayewa. Da sauri ya amshi tsintsiyar ya tattara, ita kuma Umma ta karɓi dankalin ta ɗauraye ta nufi kicin domin ɗorawa. Bayan ya zubar da ɓawon a shara ya nufi famfon da ke tsakar gidan ya ɗauraye hannayensa. Ɗakin sai ya nufa ya cire jallabiyar jikinsa sannan ya saka wani yadi na kufta mai kyau da ya sake fito masa da asalin kyawun zatinsa. Babu wanda zai kalle shi ce bai haura shekaru 20 da wani abin ba, amma a lokacin yana da shekaru 18 kacal a duniya ne. Tsantsar kamalarsa da haibarsa ke sawa mutane na yi masa kallon babban mutum. Yana fitowa daga ɗakinsa, Umma na fitowa daga kicin da flask ɗin shayi a hannunta. Ta dube shi tana jin daɗi a ranta sosai har ta kasa hiɗiyewa sai da ta furta. Ka yi kyau Hamza, yadin nan yana yi maka kyau sosai. Yi murmushi kansa a ƙasa ya ce, Asalin kyan ai naki ne Umma, Hamza ke ya gado a fagen kyawu. Ta yi dariya ta ce, Anya kuwa, ai ni na tsufa, kyawun ya fara gushewa kwamanda. Ya ɗago idanuwansa ya kalle ta da kyautatawa ya ce, Wai Umma menene kwamanda? Wata ran sai na ji kina ambatona da kwamanda. Ta sauke numfashi ta ce, Sunanka ai sunan kwamandan yaƙin Uhud ne, wato Sayyidina Hamza, shugaban masu shahada na musulmai. Shi yasa wata ran nake maka alkunya da kwamanda. Ya lumshe idanuwansa ya buɗe yana jinjina kai a hankali ya furta. Allah ya ƙara yarda da aminci ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umma ta amsa da amin, sannan ta zarce da cewa bari na ɗauko maka kuɗin da zaka siyo kayan marmarin. Da hanzari ya tare ta, ki bar shi kawai Umma, ina da kuɗi fa. Ta waiwayo ta ƙura masa idanu kafin ta ce, kana da kuɗi, ina ka samu kuɗi? Ya dan so sake yana murmushi ya langaba kai yana duban ta ya ce, tun wanda Khalil ya turo min ne fa, har yanzu ba ta kare ba Umma, akwai ragowa da yawa. Umma ta girgiza kai tana murmushi ta ce, ayya Allah sarki Ibrahim, Allah dai ya saka masa da alkhairi, Ubangiji ya bar amintar ku har zuwa aljanna.
Yadda yake taimakon ka, Allah ya taimake shi a dukkanin lamuransa shi ma. Hamza ya amsa cikin shauƙi, "Amin Umma, ai Khalil jinin jikina ne Umma, ni da shi tamkar jini da hanta ne." Sannan ya zarce da cewa, "Bari na je na yi sauri na dawo Umma, yamma na daɗa yi, ba na son magariba ta yi ban dawo ba." Ya yi hanyar fita daga gidan, Umma na yi masa fatan alkhairi da dawowa lafiya. A cikin wani kango suke zaune su biyu, wata mata ne kyakkyawar sura tana kwance a ƙasa. Ta yi matashi da wata jaka, ga yarinya da bata wuce shekaru 8 ba zaune a gabanta. Riƙe da hannayenta da doguwar riga a jikinta 'yar kanti mai ɗan karen kyau. Kanta ba ɗan kwali, sai kalba da ta zuba har kafaɗinta. An mata adon duwatsu a kanta. Yarinyar siririya ce ƙwarai, sai dai tana da kyau daidai gwargwado. Yarinyar tana riƙe da hannun uwar tata, girgizawa take da ambatar sunanta. "Momi, momi, ki tashi mu tafi daga nan, nan fa ba shi da kyau, ki tashi mu koma gida, kin ji momi?" Uwar ta dan buɗe idanuwanta da suka yi jajir alamun tana cikin tsaka mai wuya, da kyar ta iya magana tana kallon yarinyar. "Hidaya, ba mu da wata hanya da za mu fita daga nan. Nan shine mafakarmu, nan shine rufin asirinmu. Ko ni ban tsira ba, ke ina son ki tsira Hidaya, rayuwarki tana da amfani a gaba da yardar Allah. Shirin nan da kika ga na yi, addu'a nake yi Allah ya kawo wanda zai taimake mu Hidaya." Hidaya ta yi shiru tana kallon mahaifiyarta, ba ta da wayo sosai da za ta gane maganganun mahaifiyarta. Ta ƙurawa bakinta idanu tana ganin yadda ya bushe da alamun tana buƙatar ruwa. Ta kai hannu ta shafa leɓen mahaifiyarta, ta yi magana cikin yarinta. "Momi, kina jin ƙishirwa ko za ki sha ruwa?" Ta yi murmushi ta yi tari, sannan ta gyaɗa kai ta yi magana cikin nishi. "Idan Allah ya yi nufin shayar da ni zan sha Hidaya. Idan kuma shan ruwa na na duniya ya ƙare, Allah ya shayar da ni na alkausara tare da mahaifinki." Hidaya ta yi kasake bata fahimta ba. Kawai sai ta saki hannun mahaifiyarta tana miƙewa tana cewa, "Bari na samo miki ruwa ki sha, kin ji momi?" Ta daga hannu tana ƙoƙarin dakatar da ita akan kar ta fita daga kangon, amma tari ya sarƙafe ta. Ita kam Hidaya tuni ta zura da gudu ta fice daga kangon domin nemo wa mominta ruwan da za ta sha. Sauri yake ta yi sosai ganin magariba ta kusa, hannunsa riƙe da ledoji da ya siyo kayan marmari. Bai bi ta hanyar da ya bi ba da farko, sai ya canza hanya. A ganinsa wannan hanyar da ya biyo za ta fiye masa sauƙi wajen isa gida tun da sauri yake yi. Yana yanko layin da ke gabansa ya ji layin tsit, babu hayaniyar mutane. Hakanan babu yawaitar girmawar mutane da yawa a layin. Kansa a ƙasa ya zo zai gifta ta gefen wani kango. Kamar an ce ya ɗago kansa, karɓ ya ci karo da ƙaramar yarinya tsaye a bakin kangon. Sai zara idanu take yi tana kalle-kalle. Har zai wuce sai kuma ya ɗan tsaya yana duban ta yana nazarinta. Kamar yadda yake kallonta haka ita ma ta ƙura masa idanu tana kallonsa. Can kuma ta mai da kallonta kan ledar da ke hannuwansa. Har ya kuma juyawa zai wuce, ganin ummansa tana can jiransa, sai kuma wata zuciyar take kissama masa mai yarinyar take yi tsaye a gaban kango, kuma daga ganinta kamar a tsorace take. Ko ɗan kwali babu a kanta, ga magariba ta matso, inda take tsaye bakin gangon kuma duk bola ne. Waiwayowa ya tako a hankali zuwa gabanta. Na tsaya suna kallon juna, ya ɗan durƙusa gabanta ya kalli idanuwanta ya ce, "Ke me kike yi tsaye a bola kanki babu ɗan kwali? Maza ki tafi gida, magariba ta yi, kin ji ko?" Ta yi shiru kanta a ƙasa tana kallon ledar hannunsa. Ya ƙura mata ido jin bata yi magana ba ya ce, "Ba kya magana ne?" Sai ta girgiza kai sannan ta ci gaba da waiwaye tana kallon gefenta da cikin kangon. Ya yi mamaki amma ya shanye ya sake tambayar ta, "Me kike nema ne?" "Ruwa," ta ambata cikin ƙaramar murya da yarinta. Ya yi shiru yana nazari sannan ya ce, "Ruwa, me zaki yi da ruwa?" Ta yi raurau da ido tana murtsaka idon da hannuwanta. "Momi na zan kaiwa, tana jin kishirwa ne." "Ina momin take?" ya tambaye ta. Haka kawai ya ji ba zai iya tafiya ya bar yarinyar nan ba tare da ya ji dalilin tsayuwarta a gun ba, duk da saurin da yake yi. A yadda zamani ya lalace, abubuwan barna suka yi yawa, akwai tsoro ka ga yarinya karama a bakin kango da magariba. Hannu ta sa ta yi masa nuni da cikin kangon ta ce, "Tana cikin nan." Gabansa ya faɗi, ƙirjinsa ya buga, tsoro ya fara kama shi. Ko dai yarinyar nan aljana ce? Daman ga ta kyakkyawa, ga gashi mai tsawo. Sannan ga idanuwanta wasu iri, amma duk da hakan sai ya samu zuciyarsa da son shiga kangon domin ya gane wa idanuwansa abin da ke ciki. Hakan ya sa ya miƙe tsaye yana duban yarinyar ya ce, "Mu je ciki na ga momin taki sai na bata ruwan ta sha, kin ji?"